بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Juma'a, wanda ya dace da 15 ne ko 20 kai da 21 ne ko Juma'a da yau 21 ga watan Shawwal a wannan shekara ta 1422 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 4 ga watan 1 shekara ta 2002 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Umdatul Ahkam. A lokacin da ya gabata a baya mun tsaya ne a darasi na 21, yau za mu tashi darasi na 22. An ce kuma za mu tashi ne kan hadisi na 120, haka ne? Alhadisul 20 ba'da al-mi'a, haka ne? Ba ku muzakara ki. 121. Ko ittifaqi in ba haka ba. 120 da 20. An Aisha radiyallahu anha qalat: ما صلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم صلاة بعد أن نزلت عليه إذا جاء نصر الله والفتح إلا يقول فيها: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. وفي لفظ: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يكثر أن يقول في ركوعه وسجوده: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. Mun karanta wannan? Wato za a tashi hadisi na 21 kenan, 121. Za mu tashi babul witri. Akan ce alwitru da yawa wawun kasra, akan ce alwatru da yawa wawun fataha, kuma duk ya halatta a cikin Larabci. Wal fajr wal layalin ashr wal shaf'i, akwai wal watr, akwai wal witr. Babi ne da yake magana dangane da wutri. Al hadith al ahadi wal 20 ba'da al mi'a, hadisi na 121. An Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma qala: سأل رجل النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهو على المنبر. عبد الله بن عمر ya ce wani mutum ya yi wa annabi tambaya alhalin annabi na kan mimbari. Yace da shi: ma tara fi salatin laili, me kake gani game da sallar dare? An gane ko? Ma tara fi salatin laili, me kake gani game da sallar dare? Kala, sai manzon Allah ce: masna masna, raka'a biyu, raka'a biyu. Fa idza khashiya ahadukum as-subha, idan mutum ya ji tsoron asbahi, ya farka a makare, bai yi kiyamun laili ba, in ya ce zai yi adadi na raka'o'i, alfijir zai keto bai gama ba, salla wahidatan, to sai ya yi sallah raka'a ɗaya, fa autarat lahu ma salla, sai ta zama wutirin abin da ya sallata kafin ta. Wa annahu kana yaqul, kuma annabi ya kasance yana cewa: ij'alu akhir salatikum bil layli witra, ku sanya ƙarshen sallar ku a cikin dare wutiri. Kuna fahimta da kyau? A nan sahabi ya ce da manzon Allah: ma tara fi salatin laili, me kake gani game da sallar dare? To wannan tambayar ta iya ɗaukan ɗaya ne cikin ma'anoni biyu. Imma an yakuna su'alan anil kayfiyya Wa imma an yakuna su'alan an adadin raka'at, ko dai yana tambayar Annabi yadda ake yin sallar dare, kaifiyar sallar dare, ko kuma yana tambayar Annabi adadin raka'o'in sallar dare. Kako yadda ake yi daban, adadin raka'o'i daban. Idan yana tambaya ne dangane da adadin raka'o'i, sai manzo Allah ce masna masna, biyu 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 biyu, so ba adadi kenan. Biyu biyu so 10, biyu biyu so 20, biyu biyu so 30, biyu biyu so 50, ba raka 100 ba kenan. Wannan haka waɗansu suka ce wannan matambayi yana tambaya ne adadin raka'o'i, sai manzon Allah ya ce masana masana. Ina fatan kun fahimta. Idan mun fassara shi a bisa ga tambaya ce ta adadin raka'o'i, wannan na nuna sallan dare ba ta da adadi, kawai mutum zai yi ta yin biyu har zuwa lokacin da ya gaji, sai ya wuturi da guda ɗaya daga ƙarshe. Ya yi biyu so 5, ya yi biyu so 10, ya yi biyu so 15, biyu so 20. Almuhim, in ya ji tsoron fitowar alfajir, sai ya yi wuturi da mai da guda ɗaya ta ƙarshe. Wannan in mun ce tambaya ce da ta shafi adadin raka'o'i. Ina fatan kuna biye da ni. Amma idan mun ce tambaya ce ta kaifiya, huwa su'alun an kayfiyati salah, kayfiyatul qiyam bi hadhihi salah, yaya ake yin sallar dare, ba wai nawa ake yin sallar dare ke tambaya ba, yaya ake yin ta. Sai manzo Allah shi raka biyu biyu, ma'ana kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama, a madadin kai huɗu a jere, a madadin kai 10 gaba ɗaya. A'a, za ka yi biyu kai sallama, kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama. To cikin waɗannan ma'anoni guda biyu, wanne hadisin yake nunawa? Ma'ana ta biyu ko ma'ana ta farko? Waɗansu sun tafi akan ma'ana ta farko, waɗansu sun tafi kan ma'ana ta biyu. Amma akwai riwayar hadisi a cikin Bukhari, kuma shi wannan hadisin a babin da yake magana kan yin aski a masallaci. Karkashin wannan babin Imam Bukhari ya kawo hadisin da ke nuna cewa mutumin da ya zo cewa ya yi wa manzan Allah kaifa salatul laili, da wannan sigar. A nan ya ce ma tara fi salatul laili, a nan kuma sai ce me? Kaifa salatul laili. To tambaya ta zama ta kaifiya ce ko ta da rakawoyi? Ta kaifiya ce, ba ta da rakawoyi ba ce ba. Da haka sai manzon Allah ya ce raka'a biyu ake ayi sallama, raka'a biyu ayi sallama. Su'alun anil kayfiyya la an adadin raka'at. To hadisin wannan ba zai ba mu adadin raka'o'i ba kenan. In muna son adadin raka'o'i, sai mu koma kan hadisin Aisha da ta ce Annabi bai taba karawa ba a cikin Ramadan ko wajen Ramadan bisa raka'a nawa? Raka'a 11. Shikenan mutum ya ba da adadin raka'o'i. Shi kuma wannan raka'a 11 nan ya ba da bayanin yadda za a yi su. Za a yi bi a yi sallama, a yi bi a yi sallama, sannan a yi ɗaya ta ƙarshe. Ina fatan kun fahimta. To ta hanyar haka ne ake haɗa kan hadisai. Su'alun anil kayfiyya, dan za ga riwaya ɗaya ta zo da alfaz muta'addida, ba ka iya hukunci kan wannan riwaya sai ka tattara alfaz na riwaya din, sai ka fitar da natija guda ɗaya, sai ya kasance hadisin ya fa'idantar da kai cewa matambayi yana tambaya ne kan kaifiya ba adadin rakawoyi ba. Kaifiya yake tambaya. To tunda kaifiya wannan mun gama da wannan, sai manzo Allah ba shi kaifiya cewa me? Raka'a biyu, raka'a biyu. To bayanin cewa raka'a biyu, raka'a biyu ake yi, me yake nunawa? Shin yana nuna inda na yi raka'a huɗu a jere na yi sallama, na ƙara ya huɗu na yi sallama, sannan na yi uku, na yi kuskure ko na daidai? Saboda me? To amma gashi manzo Allah ce salatul laili masna masna. Kaga salatu mubtada wa huwa mudaf, al-layli mudafun ilayhi, masna masna shine khabar dinsa. Ka'ida kuwa annal mubtada mahsurun fi khabari. Wannan ka'ida ce sananniya a larabci. Mubtada gaba ɗaya yana faruwa ya kare ne a cikin khabar. Kamar ana nuna ba yanda za a yi salatul laili ta zama salatul laili sai in ta zanto masna masna. Li'anna al-mubtada mahsurun fi khabari. Ina fatan kun fahimta da kyau. To idan matambayi ya kawo maka wannan ka'idar ta nahau, ya ce wannan na nuna raka'a biyu ake, duk wanda ya sama da raka'a biyu a cikin kiyamul laili ba tare da ya zauna ya tahiyya ya sallama ba, yayi kuskure.
Dan al-mubtada mahsurun fi khabarihi. Sai a ce a'a, muna da wata riwayar daban ta Aisha da ta nuna annabi ya yi raka'a huɗu, bai zauna ba sai a ta huɗu yayi tahiya yayi sallama, ya sake tashi yayi huɗu, bai zauna ba sai a ta hudun yayi tahiya yayi sallama, sannan ya tashi yayi uku, bai zauna ba sai a ta uku yayi tahiya yayi sallama. Raka'a nawa kenan? Sallama nawa? Uku. Kuma ya tabbata cikin Sahih Bukhari. To tun daga riwaya ta tabbata, wato ta rushe wancan ka'ida ta larabci. Dan ba aiki da ka'idar larabci sai bata ci karo da hadisi. Wanda ci karo da hadisi sai a tattara, sai a ce to me annabi yake nufi da masna masna? Sai waɗansu suka ce raka'a huɗu a zauna a yi sallama, a sake huɗu a zauna a yi sallama, sannan a yi uku, wannan ja'izi ne. Amma raka'a biyu a yi sallama, biyu a yi sallama, biyu a yi sallama har sau biyar sannan a yi ɗaya, al'afdaliya ne. Dan masna masna ɗin da annabi ya faɗa a lokacin da aka masa tambaya, arshadal ummata ila ma huwa afdalu. Amma aikata huɗu a yi sallama, a yi huɗu a yi sallama, sannan a yi uku, fa'ala zalika lidilalati ala aljawaz. Ya aikata haka dan yi nuna mai halacci, halacci. Amma yin bibiyu shine yafi mai afdaliya. Haka waɗansu malaman suka ce. Waɗansu malaman suka ce a'a, laysa huwa irshadun ila al-afdal, domin afdal din sai a duba cikin raka'a biyu ayi sallama, ayi raka'a biyu ayi sallama, da kuma ayi huɗu sannan ayi huɗu sannan ayi uku, wanne ne annabi ya fi yi da yawa? Wanne ruwayoyi suka fi yawa a kansa? In an samu wanda adadin ruwayoyi sun fi yawa a kansa, to lallai shine mai afdal. Dan annabi ba zai ƙyale al-mafdul ila al-fadil ila al-mafdul ba, bal yaktaru ma huwa al-fadil ala al-mafdul, sallallahu alaihi wasallam. Yufaddilu al-fadil ala al-mafdul, hakaza sha'anuhu fi kulli umurihi sallallahu alaihi wasallam. To sai aka samu ruwayoyi da suke nuna annabi yayi huɗu sannan huɗu, ko kuma yayi takwas, yayi sallah, yayi tahiyya, sannan ya tashi ya ɗaya ya sallama, ko ma ya go abin nan, wato ainihin yayi shida, sai a ta shida zai sallama, sannan ya tashi ya ɗaya ya wuturi da ita. Wannan ruwayoyin idan an tara su sun fi yawa sama da ruwayoyin da suke nuna masana masana. Ina fata kun fahimta. Aikinsa ba masana masana ne yake da rinjaye ba, masana masana shine ba da rinjaye cikin aikin annabi. Yin kishiyar masana masana shine abin da yafi yawa cikin aikin annabi. To a can afdaliya take kenan. To tunda a can afdaliya take, to wannan cewa masana masana me yake nunawa? Tunda tambayar shi aka yi faɗa. Eh, yana nuna ja'izanci. Banda wannan ko me yake nunawa? Suka ce inna ma qala zalika lil irshadi ila al akhaffi min haythu al fi'l. Annabi ya nuna mutane abin da yafi sauƙi ne wajen aikatawa. Domin da kai raka'a biyu kai sallama, kai raka'a biyu kai sallama, da ya ce kai huɗu baka zauna ba sai a ta huɗu, kai huɗu baka zauna ba sai a ta huɗu, wanne yafi saukin aikatawa? Eh, biyu biyu ya fi saukin aikatawa. Da haka manzo Allah sai ya ce, da ya tambaye shi kaifa salatul layli, sai ya ce masana masana, lidilala ila al akhaf. Ina fatan kun fahimta. Amma la lidilala ila al afdaliyya. Al afdaliyya tana cikin kishiyar masana masana. Amma idan kai masana masana ya halatta, sai dai kuma ya fi saukin yi, sai dai kuma abin da ya fi ke da fifiko kishiyar masana masana. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Wato kenan ashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi sallolin dare ala kayfiyatin mukhtalifa. Sannan kuma da ya ce ij'alu akhir salatikum bil layli witran, wannan ya nuna ƙarshen abin da ake yi da daddare shine mai wutri. Cewa kuma yadda wutri shine ƙarshen abin da za ku yi, umarni ne daga annabi. Me yake nuna wa? Wajibci ko musabanci? Ban ji ba. A ka'ida umarni na wa fa'idantar da wajibci, amma nan ba wajibci yake nuna ba. Yanzu idan na yi wutri ya halatta in yi wani rakawoyin daga baya? Idan kun ce wajibci ne, bai halatta bayan na yi wutri in zo in ƙara wani abu. Kuma ya tabbata annabi ya yi wutri kuma ya zauna ya ƙara raka'a biyu a zaune bayan ya yi wutri. Ina fata an fahimta. Sai da yi waɗansu adadi na wuturi na sallarsa, sai ya yi wuturi. Bayan ya yi wuturi ya yi sallama, sai ya ƙara raka'o'i biyu a zaune. Tunda ita kiyamul lail ya halatta kai a zaune, ya halatta kai a tsaye.
Ya halatta kai dogon karatu kana daga zaune, sai in za ka yi ruku'i ka kusa yin ruku'i sauran aya 3, sannan sai ka miƙe kai aya 3 sai ka yi ruku'i. Wannan ana magana in kana yi kai kaɗai, ko ba haka ba? Ko da yake ko da liman ne idan yayi zai kiyamul laila zaune, sai ma mu duk ya zaune. Amma da mutum yi wannan sai a ce ya kawo sabon addini, saboda mutane ba sa karanta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma manzo Allah sai inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, idza salla qiyaman fa sallu qiyaman ajma'in, idza salla qu'udan fa ajma'in. Kaga ya nuna cewa in yayi sallah, in liman zai sallah a zaune to ku ya zaune, in zai ya tsaye ku ya tsaye. Ina ba da mun fahimta. Amma zai dan liman ya zo kiyamul laili ya tsaye a zaune kam ya tara ka tilawa sa kawai a zaune, lalle wannan kan jama'a za su ci bilis da yawa, domin kowa wannan kiyamul lailin ba zai ki zuwa ba. To wannan duk abin da yake nunawa shine halacci, dan a nuna a cikin shari'ar manzon Allah akwai yalwa. In mutum ya kasa yin wancan ba zai kasa yin wancan ba, in mutum ya kasa yin wancan ba zai kasa yin wancan ba. Amma dai abin da yake mustahabi wanda aka fi so shine idan mutum zai yi wuturi ya bari shine ƙarshen abin da zai yi. Amma idan bayan ya yi wuturi ya ji ƙarfin zai iya yin waɗansu adadin ko ya zo ya ƙara, matuƙar bai wuce adadin da annabi ke, babu laifi a kansa. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi, yustadallu bihi ala anna salata al-layl rak'atan rak'atan bila ziyadatin wala nuqsan. Wannan na nuna qiyamul layl raka'a biyu raka'a biyu ake yi, ba ƙari babu rage. To amma wannan nuni da yake yi ba nuni ne na wajibci ba kamar yadda muka faɗa ko. Na biyu, annal witra yakunu akhir salatil layli liman wathiqa min nafsihi bil qiyam. Ana son wutri ya zanto shine ƙarshen abin da mutum zai cikin dare ga wanda ya samu tabbas game da kansa cewa zai iya farkawa yayi a ƙarshen dare din. So ake kai shi a ƙarshen dare, haka aka fi so. Irin alfijir ya kusa ketowa da minti 30 ko 20 lokacin ake son kai wuturi. Amma in kana da tabbas din farkawa, wanda ko ba da tabbas din farkawa yana yin isha'i yayi kayansa, bai laifi ba. Na uku, anna waqtal wutri yantahi bi tulu'il fajr, lokacin yin wutri yana karewa ne zaran alfajr ya keto. Na huɗu, al-afdalu anna al-witra yakunu ba'da salati shaf'in, abin da ake so ba a yin wutri sai an yi shafa'i. Fa taqdimu shafa'in qabla al-witri huwa sunna, a fara yin shafa'i kafin wutri shine sunna. Wal iktisaru fil witri ala rak'atin wahidatin lam yataqaddamha shaf'un ja'izun. Idan ko mutum ya ga dama zai iya yin wutri raka'a ɗaya ba tare da shafa'i ba, kuma ya halatta. Yana ba da fahimta. Faqad jaa fi hadisi Abi Ayyuba marfu'an, ya zo cikin hadisin Abu Ayyub al-Ansari, hadisi ne daga manzon Allah, wa man sha'a autara bi wahida, manzon Allah ce wanda ya ga dama zai iya wutri da raka'a ɗaya. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim, hadisi ne sahihi. Wa saha an jama'atin min as-sahabati annahum awtaru bi wahidatin min ghairi taqaddumi naflin qablaha. Ya tabbata daga waɗansu sahabbai sun yi wuturi da raka'a ɗaya jal ba tare da sun gabace ta da yin shafa'i ba. Na biyar, ijabatu sa'ili ala mashhadin minan nasi li ta'mim al-fa'ida. Ansa da annabi ya baiwa mai tambaya a gaban jama'a ba tare da ya shirya shi gefe guda ba, ya nuna wannan amsar da aka bayar ba shi kaɗai ta shafa ba, ta shafi dukkan jama'a. Na shida, istihbabul wutri, wutri mustahabbi ne. Wa qad qila bi wujubihi, wadansu malamai sun ce wajibi ne, kamar yan mazhabar Abu Hanifa sun ce wutri wajibi ne. Suka ce abin da suka dogara da shi, manzo Allah ce al-witru haqqun ala kulli muslimin. Suka ce tunda ya ce haqqun ala kulli muslimin ya zama wajibi kenan. Kuma suka ce annabi ya ce inna Allaha zadakum salatan hiya al-witru fa hafizu alaiha. Allah ya ƙara muku wata sallah sunanta wutri, ku kiyaye ta. Suka ce wannan duk ya nuna wajibi ne. Amma gaskiya ra'ayi mafi ƙarfi cikin ra'ayoyin malamai shine wato a wutri ba wajibi ba ne ba, mustahabbi ne mai ƙarfi. An gane ko? Kawai ce sunna ce mai ƙarfi, amma ba wajibi ba ne ba. Idan mun ce wajibi ne mun abin nan ba dalilin ke nuna wajibi ne. Ali bin Abi Talib da kansa ya faɗa cikin ruwayan Nasa'i, ya ce wutri da kuke ji da gani laysa bi hatmin ka hay'ati salati maktuba, ba wajibi ba ne irin yadda sallah ta wajibi da yake wajibi. Yace walakinahu sunnatun sannaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka Ali bin Abi Talib ya faɗa, ba samu kuma da ya saba masa cikin sahabbai ba, sai ya zanto kal ijma' au ijma'un sukuti, wato ijma'i da ake kira al ijma'u sukuti. Sahabi ya faɗa abu ba samu wanda ya saba masa cikin sahabbai ba, sauran ko da ba su ce su ma ra'ayinsu kenan ba, shiru din su na nuna goyon bayan abu.
Da in musu yadda ba za su faɗa. Kun gane? Na shida, istihbabul wutri wa qila wa qad qila bi wujubihi, haka ne ko? Warajihu annahu laysa biwajib, zance mafi inganci wutri ba wajibi ba ne, lakinnahu min afdali tatawwu'at, sai dai yana cikin mafi fitan tatawwu'i, li kasrati nusus fil amri bihi wa fadlihi, wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam lam yakhruj fi hadrin wala safar. Yace sai dai a hadisai sun zo da suke nuna falalarsa, kuma annabi bai taɓa barin sallan wutri ba ko a halin tafiya ko a halin zaman gida. الحديث الثاني والعشرون بعد المئة، حديث ندري دا 22، عن عائشة رضي الله عنها، an karɓo daga Aisha Ummul mu'minin, Allah shi kare da gare ta. Qalat, tace: min kulli al-layli qad awtara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min awwal al-layl wa awsatihi wa akhirih, fantaha witruhu ila as-sahari. Tace annabi yayi wutri a kowane ɓangare da dare, shine min kullin laili, daga kowane yanki daga cikin yankunan dare, kad autara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya taɓa yin wutri. Min awwalil layl, a wani lokacin ya taɓa yi a farkon dare, wa awsatihi, ya taɓa yi a tsakiyar dare, wa akhirihi, ya taɓa yi a ƙarshen dare. Fantaha witruhu ila sahari, witrinsa ya taɓa karewa zuwa ga sahar, wato yana gamawa alfijir na ketowa. Shine lafazin as-saharu. Akan ce as-saharu bi fathil ha, akan ce as-sahru bi iskanil ha, dukkanin su ya halatta cikin harshen Larabci. Ba ko na annabi ba da aka ce menene illa ala lutun najjaynahum bi sahar, bi sahar kaga shine kuma al asharu fil ard wa bil ashari hum yaghfirun yastaghfirun wa fi amwalihim haqqul lisa'il. As-sahar, al ashar jam'in sa kenan, shine hasken alfajir. An gane wannan? Wannan na nuna annabi na yin wutri a cikin kowane ɓangare na dare. Al hadith الثالث والعشرون بعد المئة، hadisi na 123، ana Aisha radiyallahu anha qalat, an karbo daga ummuna Aisha, Allah shi kare ta gare ta, tace: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusalli min al-layli 13 raka'a, yutiru min dhalika bi khamsin, la yajlisu fi shay'in illa fi akhirih. Sai annabi ya taɓa yin wutiri, ya yutiri min al-layli, ya yusalli min al-layli kai, ya taɓa yin sallan dare da raka'a 13, yutiru min zalika bi khamsin, yayi wutiri da raka'a biyar, la yajlisu fi shay'in illa fi akhiriha, bai zauna ba sai a ƙarshen ta biyar din. Wato raka'a nawa nawa yake kenan? Ya raka'a nawa ne sannan ya zo yayi biyar? Dan ka raka'a takwas. Idan aka kara biyar ba sun zama 13 ba? Ya yi raka'a takwas a sallan dare ta hanyar biyu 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 ko kuma ta hanyar huɗu huɗu huɗu, ya yi huɗu ya zauna, ya huɗu ya zauna, da zai wuturi sai ya raka'a nawa? Biyar. Bai zauna ba sai a ƙarshen ta biyar ya yi tahiya ya sallama. Ya halatta in kaga dama kai haka, dan ga hadisi akan wannan. Kun gane da kyau? Iya ruwayar Aisha annabi yana karawa akan 11, amma sun yi saɓani kan wannan ƙarin da ya kai 13. Akwai riwayar da ta nuna wannan ƙari da ya kai 13, Aisha ta lissafa bin raka'atayn al-khafifatayn. Akwai raka'o'i guda biyu da manzon Allah ke buɗe qiyamul layl da su, yakan yi su gajeru dan su zanto mabudi na qiyamul layl. To ruwayar da ta ce 11 bata ƙirga da wannan guda biyun ba, ruwayar da ta ce 13 an ƙirga da su. An fahimta ko? Waɗansu suka ce a'a, yana ihtimalin ya zanto cewa ta ƙirga ne da raka'o'i guda biyu na bayan sallar isha'i wanda yake nafila ce. In annabi ya yi sallar isha'i yakan bi bayan ta da raka'o'i guda biyu. To tunda duka ya biyo bayan sallar isha'i ne, sai ta hada da raka'a 11 na qiyamul layli, an hada sun zama nawa?
13 kenan. Waɗansu suka ce a tana kirgawa ne da raka'atan al-fajr. Kun gane da kyau? Tana kirgawa ne da raka'atan al-fajr. Ga raka'a 11 na qiyamul layl, ga raka'atan al-fajr, an ƙirga sun zama sha nawa? 13. To da wannan ne bayanin ke zama 13. Dan kaga haka wannan na nuna hadisin 13 bai ci karo da hadisin 11 ba. Karshe dai qiyamul layl dan raka'a 11 ce. Amma yaya aka yi a wata riwaya aka ce 13? Saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Shine waɗannan maganganu guda uku. Kun fahimta ko? To akwai tambayoyi da ya kamata mu yi wa kanmu. Tambaya ta farko mai muhimmanci. Akan ce qiyamul layl ayi shiru, ko salatul layl ayi shiru, kuma akan ce wutri ayi shiru, kuma akan ce shafa'i da wutri. Me bambanci tsakanin waɗannan kalmomin? Na yi qiyamul layl, na yi salatul layl, na yi wutri, na yi shafa'i da wutri. Ba mu da matsala game da qiyamul layl, ba mu da matsala game da salatul layl, ba mu da matsala game da tahajjud. Matsalar ita ce in ce na yi wutri ko in ce na yi shafa'i da wutri. Kuna fahimta da kyau? To shi wutri tunda ɓangare ne na qiyamul laili, wani lokacin sai annabi ya ambace shi yana nufin duka qiyamul laili din. Da haka idan ka ce na yi wutri, kana nufin kayi ne qiyamul laili gaba ɗayanta. Amma shi wutri din ita ce raka'a wadda take mara ta ƙarshe guda ɗaya, ita ce wutri din. To amma kasancewar mafi rinjayen hali annabi ya yi ta ne tare da shafa'inta, shi yasa in an ambaci wutri din shafa'i ya shiga ciki. Sawa'un ka ce shafa'i da wutri ko ka ce wutri kaɗai ka yi shiru, to shafa'i ya shiga ciki. Amma asalin wutri din ita ce raka'a guda ɗaya ta ƙarshe. Kuma abin da ke nuna annabi ya sanya wannan wutri, dan ya ce man arada an yutira bi tis'in fal yaf'al, wa man sha an yutira bi sab'in fal yaf'al, wa man sha an yutira bi khamsin fal yaf'al, wa man sha an yutira bi thalathin fal yaf'al, wa man sha an yutira bi raka'atin fal yaf'al. Ya nuna wanda ya ga dama ya yi wutri da raka'a nawa? Tara. Wanda ya ga dama ya yi da bakwai, wanda ya ga dama ya yi da biyar, wanda ya ga dama ya yi da uku, wanda ya ga dama ya yi da ɗaya. Idan aka ce ka yi wuturi da raka'a tara, a cikin menene wuturi? Ta taran guda takwas din menene? Shafa'i, tun da bibi ne a da juna. Amma sai annabi ya ambace su da suna mai wuturi gaba ɗayan su su duka. Kuna fahimta da kyau? Dan idan mutum bai fahimci wannan ba sai ya rikice wani lokaci, ya dai can hadisi ya ce kaza, ya za a ce wuturi raka'a uku, ya za a ce wuturi raka'a biyar, ya za a ce wuturi raka'a bakwai, ya kuma za a zo wani lokacin a ce masa shafa'i da wuturi, ya kuma za a haɗe su wani lokaci a ce kiyamul laili ayi shiru. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Wato dai ita wannan sallah ta dare, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi shine wata rana yakan yi raka'a 11, shine mafi tsawon abin da yayi, mafi wato adadin da yafi kowanne yawa. Wata rana ya raka'a tara, wata rana ya bakwai, wata rana ya biyar, wata rana ya uku, kuma ya nuna a iya yin ɗaya. Idan mutum zai raka'a 11, yana da sifa biyu da zai raka'a 11, ko yi biyu biyu so biyar sannan sai ya guda ɗaya, ko yi huɗu ya sallama, ya yi huɗu ya sallama sannan sai ya uku. Cikin wannan guda biyun duk wanda kai yayi idan za ka yi raka'a 11. Idan mutum zai raka'a tara, yana da siffa guda biyu, ko yi biyu ya sallama, ya yi biyu sallama har sau huɗu sannan sai ya kawo ɗaya. Kaga ba raka'a tara ba kenan? In ya ga dama kuma ya raka'a takwas gaba ɗaya a jere, ba zai zauna ba sai a ta takwas. Ya zauna ya sallama, ya zauna ya tahiya. Ina ba dan kun fahimta. Sannan kuma sai tashi ya kawo raka'a ɗaya, sai ya zauna sai ya tahiya ya sallama. Ya halatta, kuma hadisi ya nuna haka. Ba zai sallama ba, ba zai sallama ba. Idan ya ga dama zai bakwai, ita ma bakwai din in ya ga dama zai raka'a biyu ya sallama, ya raka'a biyu ya sallama, ya raka'a biyu ya sallama har sau uku, sannan sai kawo ɗaya. In ya ga dama ya raka'a shida, sai a ta shida zai zauna ya tahiya, ba zai sallama ba, sannan sai ya tashi ya kawo guda ɗaya ta bakwai, ya tahiya sai ya sallama. Idan mutum ya ga dama ya raka'a uku, To raka'a uku, ko dai yayi guda ukun gaba ɗaya a jere, sai a ta uku zai zauna ya tahiya ya sallama, ya halatta. Ko kuma yayi biyu ya sallama, sannan ya tashi ya kawo ɗaya ya sallama, ya halatta, da hadisi ya nuna. Waɗansu malaman suna ambatar cewa kuma ya halatta yayi biyu, ba zai sallama ba, sai ya tashi ya kawo ɗaya ya tahiya kuma sannan ya sallama. To amma wannan riwaya ce marjuha tsakani da Allah. Hasalan ma dai ba riwaya da take nuna ta karara, sai dai a ce istinbadi aka yi, amma ba nassi na hadisi ba. Da haka dama daga cikin malamai suka jefar da wannan. To duk a wannan tsarin in kai kiyamul laili ya halatta, kowane ɗaya cikin wannan. To kuma a cikin kiyamul laili akwai addu'a ta wuturi. Wuturi da ake yi na kiyamul laili, a alqunut ka nake son ce, akwai alqunut da ake yi a cikin wuturi raka'an ƙarshe. Ka'idan alqunut da ake a wuturi a cikin kiyamul laili a cikin Ramadan ko wajen Ramadan, ana yin sa ne bayan an kammala karatu kafin a tafi ruku'i. Kuma annabi bai yi shi kullum ba, wata rana yayi, wata rana yaki. Kuma yin haka din, wata rana a yi, wata rana a ki, shi yafi dacewa da sunna sama da yi kullum kullum. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Amma alqunut wanda ake yi bayan dagowa daga ruku'i kafin a tafi wannan, kafin a tafi sujada, alqunut ne na annawazil. Ana yi a cikin dukkan salloli guda biyar na farilla. Yayin da liman ya kare raka'a ta ƙarshe, ya yi ruku'i, ya dago daga ruku'i kafin ya tafi sujada, sai ya karanta shi, kuma zai karanta a bayyane ko da karatun sallan sirrance ake yi, mamu kuma suna cewa amin. Kun gane ko? Amma alqunut na wutri ana yin shi ne kafin a tafi ruku'i. Wannan shine dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abin da ake buƙata, addu'a sakar ta yi tsawo da yawa, don bai kamata ba misali a raka'ar da mutum kila ya yi minti 5 a cikin raka'a ɗin wajen karatun Qur'ani, ya zo addu'a ta alkunut ya wajen minti 10 ko minti 15. Dan me muhimmanci tsakanin addu'ar wannan da karatun Qur'ani? Karatun Qur'ani. Muna magana kan abin da ya dace da sunna, ba abin da yawanci mutane suke ko kuma suke so a yi musu ba. Kaga yawanci mutane da suke zuwa kiyamul lail masallaci, su ba wai fa burin su wannan doguwar sallar da ake ba, waɗansu burin su wannan addu'ar. Baya jin me ake cewa, yana cewa amin amin ɗin nan yana haka. To wannan ita ce buƙatar. Ko da bai samu ba, inda ya samu wannan raka'a ta ƙarshe kuma wurin amin amin, to yana ganin ya dace. Kuskure ne, kuskure ne. Karatun Qur'ani shine qiyamul layl din, dan shi shine ma ruhin sallah, shi karatun Qur'ani. Shi yasa aka ambaci sallah da suna Qur'ani, wa Qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajr, kuma aka ce faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Ana nufin tsayawar kanta karatun. Shi yasa Allah ce wa rattil Qur'ana tartila. Shine babban abin da ake so mutum ya dandane shi lokacin da yake karantawa ko ake karanta masa yana shi. Tunda manzon Allah ya nuna dukkan mutumin da Qur'ani ya shagaltar da shi bai roƙe ni ba, to zan ba shi fiye da abin da nake baiwa wanda suka roƙe ni. Hadisi ne kudusi, Allah madaukakin sarki ya faɗa: man shagalahu alqur'ana an dhikri wa mas'alati a'taytuhu afdala ma uti sa'ilin. Ina Imam Shatibi ya ce wa man shagala alqur'ana anhu lisanahu yanal khayra ajri adh-dhakirin mukammala. Wa man shagala alqur'ana anhu lisanahu yanal khaira ajri adh-dhakirin mukammala. Dukan wanda Qur'ani ya shagaltar da harshen sa har ma bai roki komai ba, za a bashi sama da abin da aka ba wanda suka yi roko din. Kaga ba wai wannan doguwar addu'a ce ba ruhin kiyamul laili. Ruhin kiyamul laili shine me? Wannan karatu da za a yi na Alqur'ani.
To amma akan sami wato abubuwa, sai ka ga waɗansu lokaci liman sai ya biye wa mamu, wanda ko ba haka ya kamata ba. Kamata ya tsaya kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.